Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 9. Zainabu ya ce ɗaya tilo a wajen mai anguwar Ɗan Dutse da ke can gaba da unguwar da Amadi yake. An yi wata aure tun tana shekara 12. Ta haifi ɗanta ɗaya mai suna Umar Faruk, amma tana kiransa da Umari. Lokacin tana da shekara 14 a duniya. Bayan haihuwarsa da watanni mahaifinsa ya rasu, ta koma wajen iyayenta da zama. Duk wani gata a duniya da ita da ɗanta suna samu a wajen iyayenta, saboda su kaɗai ne suke kalla su ji san yaran su. Umari na shekara 2 ta Aisha a lokacin da suka haɗu da Amadi, ya ce yana son ta. Duk da sangarci da ƙuruciya da take da su lokacin, hakan bai hana ta karɓa Amadi hannu bibbi ba. Yana matuƙar son ta sosai, don ba za ka taɓa ganin ta kace ta yi aure ba har ta haihu. Don wata mai fita, don wata ma za ta fita, don wata mai cika shekarun ma sai ta fita cika jiki. Zainabu ƙaramar yarinya ce sosai, amma tana da kyawawan halaye a wasu ɓangaren, duk da irin sangartarwar da aka yi mata a gida. Ba ta da kyashi, rowa ko bakin ciki da hasada a rayuwarta. Ita dai burinta kawai a barta ta yi da abin da ranta ke so, in dai ana so a zauna lafiya. Rayuwarta kawai ta sa a gaba, ba ta damu da an yi an ce ba, balle kuma fitina. San ba ta da wani kyau, diri ko siga da za a haɗa ta da Batulu balle a ce ta fita. Dan kuwa Batulu kyakkyawar gaske ce sosai, haka ma diri tsafta da iya kwalliya da kirki babu inda aka baro ta. Kawai dai so ne shi yasa Amadi ya zaɓe ta kan Batulu wa 'ya'yansa. Ya kuma ji cewa ita tafi dacewa da rayuwarsa yanzu ba Batulu ba. Jiki ba ƙwari Amadi ya sake miƙewa ya amshi Jawad da ke hannun Shirim yana jijjiga shi. Ai kuwa bai yi mintuna 2 da karɓar sa ba ya shiru yana fama ajiyar zuciya. Dama kukan nasa kenan mahaifinsa ya karɓe shi. Shirim na ganin haka ya haye katifa don dama bacci yake ji. Jawad kuwa da alama yanzu ne safiyarsa ta waye. Kallon sa Amadi da ke ɗauke da shi ya haɗu da cewa, ɗan malafar uba, dama kukan naka na banza ne, to za ka kwanta yanzu, sai ka kwanta yanzu tun da ka yi shiru. Ya ƙare magana yana ƙoƙarin kwantar da shi kusa da Bilal da ke sharar bacci. Wata irin ƙara ya yi haɗe da fashewa da kukan da sai da ya sa Shirin da ya soma bacci miƙewa zaune. Yana haka su da Bilal duk suka tashi cikin magagin bacci suna murza idanuwa. Zainabu kuwa sake jayo barganta ta toshe kunnuwanta don har ga Allah da gaske take yi, ita ba ta son kukan yara. Da sauri Amadi ya ɗauki Jawad ɗin tare da rungume shi a jikinsa yana jijjiga shi, don wannan karan ƙin yin shiru yayi. Dan har ƙarfe 1:30 ta yi na dare yasa yana ganin ya yi shiru zai ajiye shi. Ya sake fashewa da kuka yana cewa Shirin kawai ya tashi ya rufe ɗakin su. Shi kuma ya tafi da Jawad ɗin a can ɗakin da sai faman ajiyar zuciya yake. Kunna fitilar ɗakin ya tare da zauna bakin gado yana jero hammar yunwa da kuma ta bacci. Zainabu ya kira sunanta har sau biyu bata amsa ba, dan bacci ya soma ɗaukar ta. A na ukun ne da ya sake kiran sunanta ta amsa daga cewa, wanne ne Amadi? Ni fa ina bacci ba a tada ni. Ya haƙuri Zainabu buta. Na ce yaron nan fa ba zai yi shiru ba. Idan na ajiye shi sai ya sake ɓallewa da kuka. Kin ga babu zancen na ajiye shi balle kuma na ce zan baro shi a can. To ka kwanta a tare da shi mana a nan. Ta ba shi amsa tana ci gaba da jawo bargonta. Haka Ahmad ya zauna da Juwa da rungume da shi. Shi bai yi bacci ba kuma ba damar ya ajiye shi. Har ƙarfe 2 ta yi. Can ya fara ƙananan kuka da yake da ya sake tada Zainabu daga bacci. Ahmadi, wannan yaron ne yake yi wa kuka ne haka? Ina ga fa yunwa yake ji. Daga kwacen ta mika hannu ta lalubo robar yogurt ɗin nan da ta rage ɗazun ta ɗauko ta mika masa. Ka bashi madarar nan ya sha ko zai yi shiru. Amsa yana lumshe idanuwa tsafa baccin da yake ji ya buɗe robar ya dangwara masa a baki. Ba shiri Jawad ya fara kwankwaɗon madara har sai da ya shanye tas.
Ɗaga robar yayi ya ga ba komai a ciki. Ga cikinsa sai faman kugi yake shi ma. Bakin robar ya sa bakin sai ya daddage yana kwankwaɗe sauran, sannan ya jefar da roba a tsakiyar ɗaki. Yana ƙara wa Zainabu kallo da ta naɗe waje ɗaya abinta tana sharar bacci. Jawad kuwa zamewa yi daga jikinsa ya koma ƙasa, ya dawo robar da murfinta yana wasa da su. Jiya Madiye kamar ya kurma ihu, ciwo 10 da 20, shi ba ga cin amarcin ba sai bakar yunwa da bacci da ke addabarsa. Shi kuma ya ƙi yin baccin balle ya samu ya ɗan rintsa. Haka ya ta gyangyaɗi a zaune yana tsoron Jawad. Yana tsaron Jawad har bacci ya ɗauke shi, ya ɓingire a ƙasa a kwance. Lokacin ƙarfe 3:30 na dare. Bai tsaya ba ta lokaci ba, shi ma ya haye kan gado ba tare da ya damu da a ɗauke Jawad daga inda yake kwance ba, ya kwanciyarsa shi ma. Bai farka ba sai da asuba ya samu da ƙyar ya miƙe bayan ya tada Zainabu. Ya je ya alwala ya tada su Shirin, su ma suka yi suka nufi masallaci. Zainabu kuwa da ta tashi ta ga Jawad a ƙasa kwance ɗauke shi dai, ta maida kan gado, sannan ta je ta yi alwala ita ma ta yi sallah. Tana gama su Amadi na dawowa. Har ɗaki suka biyo shi suka shiga gaishe da ita ɗaya bayan ɗaya. Ta amsa musu fuska ta ɗauke da walwala tana faɗin, ya sunan ku? Shuraimu, Sudes, Bilal, Hisham da kuma Jawad. Ahmad ya bata amsa yana nuna mata su da hannu saboda baya son su zauna su ɓata mishi lokaci. Zo ka ɗauke shi Shirin, ka je can ɗaki ku kwanta kafin rana ta fito. Ɗan banza, jiya bai bani na yi bacci ba yaron nan. Dariya Zainabu ta kwashi da ita tare da cewa, kai Ahmadi, ɗan naka ne ɗan banza, kenan kai ne banza ko? Duk su suka sa dariya su ma suna kallon mahaifin nasa da ya rugo musu rara. Ƙunshe dariyar Shirin ya haɗe da miƙawa Jawad. Tare da miƙawa Jawad hannu da ke kan gari yana faɗin, anti mun tafi. La Shirin, ni ba anti bace, mami ni ma ina da yaro da kaɗan zai fi Jawad girma. Kaga kuwa ai mami ce ni ko? Ko ba kwa sona? Ta ƙare magana tana murmushi haɗe da riƙo hannun Hisham. Mami, za ki zauna da mu ba za ki tafi ba kamar yadda umman mu ta tafi ko? Hisham ya faɗa tare da lafiyawa a jikinta. Don ko shi har yanzu yana da buƙatar ruwa tare da shi, balle kuma Jawad haihuwar jiya. Cike da kula Zainabu ta ce, zan zauna da ku mana, amma me yasa umman ku ta tafi ta bar ku yan ƙanana da ku haka? Abbanmu ne ya kore ta ya ce ta tafi wai zai yi aure. Walo idanuwa waje Zainabu ce cike da mamakin Amadi din nata kafin ta ce, da gaske Amadi? Sai da ya kora yaran ya ce su wuce ɗakin su tukunna, bayan sun fita ya riƙo hannun Zainabu yana faɗin, haka ne amma ya zan yi? Ka ce ba za ka iya zama da kishiya ba, kuma in har na kuskura na ƙara aure sai ta kashe ni da matar. Ni kuma ina son ki Zainabu, ba zan iya rabuwa da ke ba. Shi yasa da ni lallashin duniya ta ƙi haƙura kawai na sauwaƙe mata. Haba Amadi, yanzu baka ji tausayin yaran nan baka raba su da uwarsu haka? Ita ta tunda ba zan haƙura da auren ba na sauwaƙe mata, kin ga ba yanda zan yi tunda ba a yin dole ko? Ka amma dai kun cuci yaran nan daga kai har ita. Kishi ai ba hauka ba ne ba ko? To kin dai gani Zainabu, babu magiya da ban yi mata ba ta ki. Zafin kishi ne da ita sosai. Tab, Allah ya kyauta. Amin Zainabu buta ya faɗa yana washe baki. Cike da salo da dabaru irin na maza ya dinga janta da labarai masu daɗi. Daban dariya, tana dariya kuwa. Dama haka yake so, na haka sai ya ce ta ta ɗoro alwala su yi sallah. Saboda burinsu da ya cika na zamowa ma'aurata. Ba musu kuwa ta tashi ta je ta yi alwala, ta dawo suka yi sallah. Daga haka suka koma bacci. Ba su suka farka ba sai ƙarfe 9:30. Lokacin hasu shirin sun mance da sun tashi daga bacci. Sun share ko'ina a cikin gidan, shi da su kamar yadda mahaifiyarsu ta koyar da su. Haka ma Bilal da Hisham duk sun yi wanka sun sa kayan suna jiran abin karya su. Lekowa ce ta gansu zaune sun gyara ɗakin tsaf, kai ka ce ba na yara ba ne. Ta murmushi haɗe da cewa, gaida yaran mami, kun sha aiki ko? Zo shirin abba na kira. Ajiye ninkin kayan shimfiɗar da yake wanda ya wanke jiya ya biyo bayanta tare suka shiga ɗakin. Amadi na kwanta saman gado ya ciro ₦100 ya miƙa mishi yana faɗin, in ka siyo muku koko na ₦50, sigan 30, sai ka kawo mini canjin ₦20.
To Abba, mun gode, shi da mai faɗa tare da sa hannu biyu ya amsi kuɗin. Har zai fita Zainabu ta tsaida shi tana kallon Amadi. Amadi, wai kana nufin kunun 50 shi zai ishi yaran nan? Su ba biyar ne. Ai sun saba, zai ishe su ko Shiram. Kallon ta ya sannan ya mai daidansa ga mahaifin nasu da ya tsare shi da su. Ya ce imami zai ishe mu. Ya ƙare magana haɗe da ficewa daga ɗakin. Wani kallon ta watsawa Amadi tare da cewa gaskiya wannan rashin imani ne. Ta ya kokon ₦50 zai ishi yaran nan fi sabilillahi? To Zainabu, ya kike so a yi? Ka ba da a karɓo isasshe mana wanda zai ishe su. Ba dan ransa ya so ba ya ciro 500 ya miƙa mata yana faɗin a kawo min canji ko? Bata kula shi ba. Ta ɗauko ɗaya daga cikin kulolinta da aka jera mata a cikin ta bawa Shirin haɗe da karɓar ₦100 hannunsa. Ta ce babban yaya, akwai inda ake siyar da waina a nan? Imami da akwai a nan gidan su Abul. Yau wato je ka siyo ta 400. A sa maka miya ta 100. 100 kuma sai ka ƙaro muku da kunu. Ina su da su ne? Cike da farin ciki ya ce yana cikin ɗaki. To je ka, ko shi da Bilal ne sai su raka ka. Da gudu ya nufi cikin ɗakin ya kira Bilal yana raɗa masa a kunnu. Yau waina za su ci. Shi ma ya tsalle yana faɗa wa 'yan uwa. Murmushi Zainabu ta idanuwanta cike tab da ƙwalla don sun ba ta tausayi sosai. Ita dai har ga Allah tana jin soyayyar yara a ranta. Tana da ɗora idanuwa a kansu, ba ta san me yasa Ahmad ya raba su da mahaifiyarsu ba. Ko ma dai me ya aika mata ya yi haƙuri ko don yaran. Tana wannan tunani ne har suka raba ta gefenta suka wuce. Sauki ajiyar zuciya ta haɗe da koma cikin ɗakin har lokacin Ahmad na kwance abin shi cikin bargo yana jimamin kuɗinsa da ta karɓa a wannan safiyar. Ba ta tsaya bi ta kanshi ba, ta hau yankin tsakin tsanta da ba a rasa ba a cikin ɗakin kafin su Shirin su dawo. A ɓangaren Batulu kuwa kullum cikin addu'a take ba dare ba rana akan Allah ya datar da yaranta. Matar Allah ya datar da yaranta ga matar uba ta gari. Wata ko bata kula mata da su ba, to ba za ta cutar mata da su ba. Da yake kuma Allah shine maji roƙon ba ya amsa mata addu'a ta ba tare da ta sani ba. Dan tun ranar da aka je kwaso kayanta ba ta sake bibiyar lamarin da ya shafi Amadi da yaranta ba. Ta tattara komai ta mayar ga Allah domin da shi ta dogara. Yaya Ali kuwa ya dage sosai wajen kula da ita, dan ganin ya kawar mata da duk wata damuwar da take ciki. Kullum sa ta yake a gaba sai ta faɗa abin da take so ya siyo mata bayan wanda ya riga da ya kawo musu. Na ganin damarsa, hakan kuwa ba ƙaramin daɗi yake wa Adda ba. Tare da addu'a Allah ya tabbatar mata da ƙudurinta da kuma hasashenta a kansu. So take ta samu sakewa sosai ko don ta faranta ya Ali da Addarai da a kullum suke faman hidima da ita. Amma da zarar ta tuna da yaran, musamman Jawad, sai ta buya a wani ɗaki ta kukanta mai isarta har ta gaji sannan ta fito. Tana fitowa da za ta fahimci halin da suke ciki. Don haka sai ta zaunar da ita sai mata nasiha sosai tare da nuna mata cewa babu abin da haƙuri ya bari a duniya. Insha Allah da sannu komai zai wuce ya zama labari. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa har Batulu ta fara saba da rashin yaranta a kusa da ita. Kukan ma da take a da yanzu ta daina, sai dai kawai idan ta tuna da su ta musu addu'a. Sannu sannu kuma shakuwa mai tsanani haɗe da fahimtar juna ta ƙara shiga tsakaninta da yaya Ali, wanda yanzu har ta kai ta kawo kusan kullum yana gida idan ya taso daga wajen aiki saboda ita. Abinci ma da yake ci yana siya a waje yanzu ya daina, sai dai ya siyo duk abin da yake so ya kawo mata ta dafa mishi. Idan ya taso daga wajen aikin shi ya biyo ta zuba mishi ya ci ya koshi. Suna ai hirarsu ta yan uwantaka har ya gama. Bayan ya kammala kuma ya ciro kuɗi masu yawa ba ta wai tukuicin girki ne da ya mishi daɗi sosai. Tun tana ƙin karɓa yana ajiyewa ta fara karɓa don kullum haka yake, ko gajiya baya yi. Wasa-wasa yaya Ali ya fara jin wani abu akan Batulu. A farko ya yi tunanin gaman jini ne da shaƙo da ke tsakaninsu tun a da da kuma tausayinta da yake ji. Amma a yanzu ya fahimci yaudarar kansa yake don kullum zuciyarsa na musanta zancensa saboda musamman tunaninta ke hana shi bacci. Abin da ya jima bai yi ba. Wani irin so yake ji yana yi mata da kuma gayiya matarsa bai taɓa yi wa irinsa ba.
Amma ta yaya za a yi sanar da ita? Shi ne bai sani ba, don yana matuƙar jin nauyi tunkarata da irin wannan zancen. Gashi kwanaki ya rage ta gama idda, tuni masoya sun mata ta. Wasu ma sun fara ƙoƙarin kamun kafa ta hannunsa. Taimakonsa ɗaya ba ta kula su balle muradansu na son auren ta su yi tasiri a kansa. Hakan ya sa nan take ke dakatar da duk wanda ya tunkare shi akan zancenta, tare da buga masa ƙwaƙwaran jan kunne da gargaɗi akan cewa ya fita daga sabgata, ba aure za ta ba, karatu za ta ci gaba da yi. Ita dai Adda tana kula da yanayin da yake shiga akan lamarin Batulu, amma ga mamakin ta ya kasa tunkarar Batulu ya sanar da ita irin san da yake mata. Ko me yake jira oho shine abin da bata sani ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.